Sai kashi na takwas, wanda shine YouTube. Ɗazu mun yi magana akan AdSense ne, ba akan YouTube ba. So YouTube shi kuma wannan kafar sadarwa ce wacce take ba wa mutane damar su saka bidiyon su kowane iri. Ina nufin bidiyo wanda zaka ƙirƙira wanda bai saɓa ƙa'idar YouTube ba. Su YouTube suna gindaya ƙa'idoji wanda ba su yarda ka saka bidiyo iri kaza ba, in ma ka saka ba za ka samu komai a kansa ba. So YouTube, ta inda za ka samu kuɗi a cikinsa shine za ka riƙa saka bidiyon ka a kai. In ka saka bidiyon ka a kai, mutane suna kalla, kana samun ɗan kuɗaɗe. Sannan kuma yawan mutanen da suke kalla, Google ita ma kuma za ta riƙa ɗan tsoma talle a cikin YouTube bidiyon ka, bidiyon da kai uploading. Google tana tsoma wannan tallan, mutum in ya kalli wannan tallan, nan ma kuma ka samu ƴan kuɗi a kansa. Amma ka sani, YouTube ba kamar da ba yanzu, al'amuransu sun canza. Da YouTube za ka iya saka bidiyo yau yau ɗin nan, kaga kuma gobe da safe 'yan daloli sun shiga cikin account ɗinka. Yanzu dole sai ka bi wasu ƙa'idoji sannan za ka zama cewar you are qualified, wato ka cancanta YouTube, Google su baka damar samun kuɗi a cikin tsarinsu. So in muka zo bayani akan ya za mu buɗe YouTube channel, wane hanyoyi za mu bi mu ga cewar mun amfana da wannan channel ɗin, wane hanyoyi za mu bi domin mu ga cewar mun kare kanmu daga shiga matsala a cikin channel ɗinmu, in muka zo bayani akan YouTube duk za mu tattauna akan waɗannan. So saboda kar ya kasance an barka a baya kuma mun yi wannan bayanin, mun yi uploading ɗin bidiyon baka sani ba, ka danna subscribe yanzu. Sannan kuma wata ƙararrawa za ta fito, ka danna ta. In ka danna ta, shine muna uploading za ga kai ma kuma alert ya shigo wayarka cewa eh, waɗannan sun yi uploading, kuma wani bidiyo ne wanda yake shi ma zan iya amfana da shi. So wannan shine hanya ta takwas da za ka iya samun kuɗi online, wato amfani da YouTube.
Of our love tonight. 'Cause I've been looking at a photograph of you and I've been thinking.
Sai na tara, ka ƙirƙiri a wata kafar sadarwa da za ta riƙa ba wa mutane damar su zo su sada zumunci a cikinta. Misali, Facebook irin wannan kafar sadarwa ce, WhatsApp, Twitter, duk irin wannan kafafen sadarwar nan ne. To kai ma in kana da ilimin da za ka iya ƙirƙirar abu irin wannan, to sai ka ƙirƙira. Za ka iya yi domin 'yan makarantar ku kawai, za ka iya yi domin 'yan unguwarku kawai, za ka iya yi domin 'yan iya garinku, za ka iya yi domin 'yan iya ƙabilarka, za ka iya yi domin 'yan iya ƙasarka, za ka iya yi dai domin duk wani fanni na mutane daban. So kafin ka yi abu irin wannan, shi kuma za ka ɗan buƙaci ilimi wanda ya shafi kamar yadda ake yin website ko kuma abin da ake kira wato programming language irin su C#, Java haka da sauransu. Ka ƙirƙiri application ko kuma ka ƙirƙiri website wacce za ta ba wa mutum damar ya zo ya rijista, ya kasance yana da profile, kuma wannan website ɗin ko application ɗin zai ba shi dama ya ga duk mutanen da suke cikin wannan system ɗin naka, ya iya tura musu saƙo, su iya karɓar saƙo, ya iya rubuta abu domin mutane da yawa su karanta kuma su yi comment, wato su yi bayani a kai, su nuna suna son abin da ya yi posting ko kuma su nuna ba sa so. So dole system ɗinka sai ya ba wa duk wanda ya rijista damar ya yi wannan. So in har ya kasance ka ƙirƙiri wannan abun kuma mutane suna shigowa, suna amfana, suna sada zumunci, suna rubuta abu domin wasu su karanta, to wannan zai baka damar ka samu kuɗi online. Ta yaya za ka samu kuɗin? Shine kamfaninnika za su riƙa tuntuɓar ka ta yadda za ka riƙa saka tallan kayayyakinsu a cikin wannan kafar sadarwar taka da ka ƙirƙira. Kamar yanzu Facebook, ka gani, suna ba wa mutum damar ya tallata kayansa. YouTube, Twitter, dukkansu suna ba wa mutum damar ya tallata kayansa. Yanzu kamar Facebook, Kusan shine babbar hanyar da suka fi samun kuɗi da shi a duniya. Su baka dama ka zo ka tallata kayanka na kwana kaɗan, ka biya su. In kwanan nan ya ƙare, to tallan ya ƙare, sai ka ƙara biya. To kai ma in har za ka yi kuma mutane su riƙa bibiyar ka, su riƙa bibiyar wannan kafar sadarwar taka, to tabbas kai ma za ka mora daga cikin wannan abin da ka ƙirƙira. Wannan shine hanya ta tara da za ka iya amfana da wato intanet.
Of our love tonight. 'Cause I've been looking at a photograph of you and I've been
Sai hanya ta 10, wacce ita za mu ɗauka a mazaunin hanya ta ƙarshe, wato ka ƙirƙiri website ko blog. Website za ka iya ƙirƙirar ta domin ka riƙa rubuta. Shi website, abin da ake nufi shine peji ne da za ka yi, za ka saka shi a cikin intanet, mutane su riƙa shiga suna ganin abin da ka saka, suna karantawa. Za ka iya kasance kawai hotuna kake sakawa domin mutane su zo su gani, amma kafin su yi downloading su samu original ɗin sai sun biya. Za ka iya saka bidiyo ne kala-kala, maybe wasu bidiyo da ka san mutane za su iya buƙata, nan ma kafin mutum ya ciro sai ya biya. Za ka iya ka ce, a ni kawai littattafai zan iya sakawa, a zan riƙa rubutawa, rubutu zan riƙa yi kamar jarida haka, mutum ya zo ya riƙa karantawa, amma wannan zai zama free ne. To in ya kasance kana yi, to duk abin da ake buƙata a cikin blog ko website shine yawan mutanen da suke zuwa suke yawan kallon kayayyakin naka, shine abin da ake so. Abin da kai posting, abin da ka rubuta a cikin website ɗinka ko blog ɗinka, mutanen da suke yawan zuwa suke gani, suke karanta, suke dubawa, su ne za su baka damar ka riƙa samun kuɗi a cikin website ɗinka ko blog ɗinka. Yawan mutanen da suke zuwa shine zai ba kamfani guarantee cewar eh, in wannan mutumin ya karɓi kayanmu, ya saka tallan mu, to mutanen nan fa suna zuwa suna karantawa, to su ma za su karanta abin da muka saka talla. Bayan mutane, that is magana da muka yi na sponsored ads kenan, sai kuma kamar irin su Google AdSense da muka yi magana, za ka iya karɓan Google AdSense tallan su. Bayan Google AdSense akwai wasu fa, ba iya Google AdSense bane kawai, akwai irin su Propeller, duka irin waɗannan su ma platform ne kamar Google AdSense da za su baka wani abu ka sa a cikin website ɗinka, kawai sai dai ka ga talla yana shigowa. Mutum yana danna tallan nan, kai kuma ka samu 'yan kwabbuka a cikin aljihunka. To wannan shine a taƙaice hanyoyi 10 da za mu iya samun kuɗi online.
Of our love tonight. 'Cause I've been looking at a photograph.